To ‘yar iska, a gabana kike karuwancin naki ko? He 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 he, sai ki faɗa min wani dare ne jemage bai gani ba. Ku saurara domin ku ji yadda wannan lamari ya faru. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 50. Dubun gaisuwa a gare ku tare da fatan alkhairi waɗanda ba sa gajiyawa da yi min comment a ko da yaushe, wato Salamu Suleiman, Maryam Diji Bobari da kuma Dauda Ahmad. Ina matuƙar godiya sosai ta yadda kuke bani goyon baya ta hanyar comment. Ina fata za ku ci gaba da ƙara min ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da likes da kuma sharing. Domin comment da likes yana matuƙar taimakawa channel a YouTube. Ina godiya sosai. Sai mu shiga cikin labarin kai tsaye. Ina ƙara godewa Allah da ya bani ‘ya'ya masu tarbiyya waɗanda ba su taɓa ja da hukuncin da na zartar. Ubangiji ya ba ku masu yi muku biyayya kwatankwacin yadda kuka min. Nan suka amsa da amin. Alhaji Baba ya ɗaura da saboda gabatowar azumi nan da wata ɗaya na yanke ranar bikin cikin makonni 2 masu zuwa. Kowa sai ya fara shirye-shirye. Nan gaba ɗaya su Daddy, Appa, Abi da sauran suka fara addu'ar Allah ya sanya alkhairi. Daga nan kuma suka fara taɗinsu na ‘ya'ya da iyaye. Ina Zara? Tunda ta fahimci akwai abin da za a tattauna, ta fara tashi daga dining ɗin, sai ta fice daga apartment ɗin, ta tsaya bakin ƙofar saboda ta samu damar ji. A lokacin da ta ji Alhaji Baba ya ce an yanke ranar bikin yayanta in 2 weeks time, ji ta yi kamar an ɗiga mata wani tafasasshen ruwa a zuciyarta. A zabure ta fice, ta zagaya ta ƙofar baya. Da ƙyar da taimakon Ubangiji ta isa bedroom ɗinta, tana shiga ta faɗa kan bed ɗinta tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Ta rasa ina za ta jefa ranta ta ji sanyi a duniyar nan. Gashi babu kafaɗar wanda za ta kwanta ta zub da ƙwallarta. Nan zuciyarta ta fara tariyo mata moments ɗinta da yayanta. Why ta yi saurin falling into his love? Ashe sonsa take tsawon lokacin nan? No, ba na son sa, kawai dai ɗan uwana ne, ta faɗa a bayyane. Da sauri zuciyarta ta ƙaryata ta da faɗin, idan har you are not in love with him, why kike jin kishinsa? Da sauri ta furta, kishi? Kishinsa nake? No, ta faɗa tana buga filon da ke hannunta. That's impossible. Zuciyarta ta ƙara ce mata, is possible Zara, ki dawo hankalinki. Idan ba kishi ba ne, why kike jin zafin aurensa? Wayyo Allah! Ta faɗa tana dafe kanta da hannayenta biyu, sakamakon yadda kan nata ke juyawa. Daga haka kuma ta yi lu ta koma ta baya kamar wacce aka zarewa rai. Fitowa ya daga motar kamar wadda aka zarewa laka, a haka ya shiga ciki. Thanks to Allah, bai tarar da kowa ba kamar yadda ya yi tsammani. A haka ya fara haye benen har kafarsa na harɗewa. Daidai bedroom ɗin da ke nuna mallakinsa ne ya murɗa handle tare da shigewa, ba tare da ya zare mask ɗinsa ba ya faɗa bed ɗin. Numfashinsa ne ke ƙoƙarin kokawa, yana shirin barin gangar jikinsa, da ƙyar ya iya cire mask ɗin. Ai ba shiri mai ɗauko report ta ja baya ganin fuskarsa. Yaya Ishak ne tabbas, sai dai ba wancan Ishak ɗin da mai karatu ya sani a baya ba ne. Wannan Ishak ɗin wayewa ta bayyana tsantsa a fuskarsa, duk da yana cikin tashin hankali. Wani irin numfashi yake ja tare da fesarwa, yana kuma juyi kan katafaren bed ɗinsa. Why, Angel? Why? Ina kika tafi kika bar ni? Angel! Angel! Ko ina kike, in dai a doron duniya kike, sai na nemo ki. Ke ɗin rayuwata ce. Na so ki ko tun baki san kanki ba. Ina son ki har yanzu, kuma zan kasance mai ci gaba da son ki har zuwa numfashina na ƙarshe. To my last breath, Angel. Ya idasa yana fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Wai dama haka so yake? Haka so yake dama? Idan haka so yake, baya yi wa wasu mutanen adalci a rayuwa. Duba da yadda yake kai su ga rasa jin daɗi. Da yawa sun rasa nutsuwarsu saboda so, wasu sukan rasa hankalinsu su koma tamkar mahaukata, wasu sukan rasa dukiyarsu da muƙaminsu saboda so, wasu kuma iyalinsu da abokai kan juya musu baya dalilin so, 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 wasu kuma sukan rasa wani sashe daga jikinsu. Wani so kan zama sanadiyar makancewarsa, wani kuma sanadiyar kurumcewarsa, wani sanadiyar rasa ɗanɗanon bakinsa, wani kuma kan rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Tabbas, so cuta ce ga duk wanda bai yi dace ba, ko kuma ɗaya daga cikin abubuwan nan suka same shi silarsa. Miƙewa Yaya Ishak ya yi da ƙyar saboda yadda yake ganin dishi-dishi. Wayarsa ce ta nuna buƙatar agaji yayin da sautin ringing ɗin ya karaɗe ɗakin. Waƙar Salim Smart ne, Daidai wurin da yake cewa haka so yake dama ya mai da kai bawa. Sauran waƙar ya ci gaba da yi har kiran ya yanke. Flashback. Masu karatu za su ce tun da Yaya Ishak ya tafi bai ƙara neman Zara ba tsawon waɗannan shekaru. Abin da ya faru shine bayan tafiyarsa karatu bai taɓa mancewa da Zara ba tsawon wannan lokaci. Kullum cikin tunani da kewarta yake, gashi ba shi da wani abu nata da zai ke ɗebe masa kewa, sai pictures nata guda uku. Bayan ya kammala karatu kuma, dadinsa tare da mom ɗinsa suka yi residing a can saboda hare-haren da ake kaiwa mahaifin nasa. Ya kuma kafa masa dokar babu shi babu Najeriya har sai in tare za su je, shi kuma ba shi da ranar zuwa. A haka soyayyar Zara ta ci gaba da kama zuciyarsa har ta kai ga ta yi masa kamun da ba zai iya cire kansa ba. Tun yana ɓoyewa har abin ya fara yawa, har da su kwanciya jinya. Wannan karon maganin in har ba su bar shi ba, ya zo ya ga Angel ɗinsa ba, za a samu matsala, saboda likitan da ke kula da shi ya sanar da su lallai in ba a masa abun da yake so ba, zai iya rasa ransa. Hakan ya sa babu shiri dadinsa ya yi booking musu flight, suka diro Najeriya suka kuma sauka gidansa da ke GRA. A ranar ya so ya tafi don ganin Angel ɗinsa, amma suka ba shi haƙuri ya bari sai washe gari. Wannan shine takaitaccen bayanin abin da ya faru bayan tafiyar Ishak. To the story. Sadauki's Pop. Tunda Alhaji Baba ya gama magana ya sulale ya bar falon ba tare da sun kula ba. Kai tsaye part ɗinsu ya wuce don ya kwanta. In ba haka ba, yadda zuciyarsa ke wani irin mahaukacin bugu da sauri da sauri, ba lallai gangar jikinsa ta iya ɗaukarsa ba. The amazing part of it is that sam baya so ko kaɗan iyayensa su fahimci cewar kawai sadaukarwar ce yake son yi, musamman Alhaji Babba, wanda duk cikin gidan babu mai ƙaunarsa kwatankwacin yadda yake, kai har mahaifin da ya haife shi. Idan har ya fahimci baya so, to tabbas auren nan sunansa an fasa. Ko wankan da ya saba yau bai yi ba, kan bed ɗinsa ya faɗa yana dafe saitin hat ɗinsa. Ba zai ce baya son auren ba, sai dai kuma yana jin wani iri. Yana ji kamar akwai wata zuciyar da tafi buƙatar aurensa fiye da Mabaruka. Yana ji anya ya yi wa wannan zuciya adalci? Who is that person? Ya tambayi kansa. Rashin mafita ga kuma tunani da ya sa shi gaba, kamar ya haukatar da shi, ya sa ya miƙe a daddafe shiga toilet tare da ɗauro alwala. Nan ya yi ta jera nafilfilu ba adadi, yana kai kukansa ga mai sama tare da neman ya masa zaɓi mafi alkhairi. Mami, da yake duk matan babu wanda ya san da dawowar Abba, ko da ya shigo a main falo ya sauka. Lokacin kuma dukkan matan na zaune a falon, kowacce ta hakimce sai hura hanci take. Small mom dama can ta iya kula da miji, da sauri ta miƙe tana masa sannu da dawowa, shi ma ya amsa. Ganin dai mami ko alamar furta a bata da shi, ya sa ya jijjiga kansa, yana mata addu'ar shiriya. Baraka, Abba ya kira sunanta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sannan ta mayar da kanta. Kina gani na, amma ko sannu da dawowa babu? Kina ganin hakan daidai ne? Haba Abban Faruk, ya za a yi ka titsiye ni gaban wannan matar, hakan daidai ne? Ka ga Alhaji na, ka ƙyale ta, kada ta ɓata maka ranka. While you look so happy, I can see. Mu je ka watsa ruwa ka ci abinci. To ‘yar iska, a gabana kike karuwancin naki ko? He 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 he, sai ki faɗa min wani dare ne jemage bai gani ba. Small mom bata bi ta kanta ba, ta ja hannun mijinta ta bar mami, sai harare-harare take, tana magana ita ɗaya kamar mahaukaciya. Bata bar falon ba kuma sai da suka fito. Nan ta ji Abban na faɗa wa Small mom cewa an saka bikin Sadauki da Mabaruka. Sosai ta yi murna yayin da mami ta miƙe tsaye a zafafe, ta ce ba zai yiwu ba, dole na tarwatsa auren nan don Sadauki ba shi da matar da ta wuce Kausar. Kallon baki da hankali Abba ya cilla mata, sannan ya ce dama can ke ba hankali gare ki ba Baraka, sai ki tarwatsa auren. Na ce bismillah ki tarwatsa auren in kin cika 'yar halak. Rai ɓace kuma ya wuce zuwa turakarsa da ke jikin main falon. Da harara mami ta bi shi tana faɗin zan kuwa tabbatar maka ni na cika Baraka, Abban Faruk. Cike da mamaki Small mom ke kallonta, sannan ta miƙe tsaye tana faɗin to iyayen hassada, a dai sani hassada ga mai rabo taki ce. Daga haka ta bi bayan Abba, ita kuwa mami kamar mahaukaciya ta fice ta nufi part ɗinta, tana tunanin ta yaya za ta yi ta tarwatsa wannan aure. Ɓangaren Ammi, wani lukutin bala'i, part ɗin Papa ma dai haka aka gubza bala'i, don Ammi rasa nutsuwarta ta yi bayan jin bayani daga bakin Papa. Ita dai Ammi fatan alkhairi ta yi musu tana nuna tsantsar farin cikinta. Tunda Papa ya ga yadda ta yi reacting tare da ficewa a hasale, ya sa ayar tambaya kanta. Haka ta faru a sauran sassan gidan.
Kuma ko ina shigen abin da ke faruwa kenan. Sauran matan da basu kulli kowacce da sharri ba, taya su murna da fatan alkhairi take musu. Hajiya Babba kuwa, a lokacin da Alhaji Babba ya shigo gidan fuska sake, ya tadda su a main falon gidan saɓanin sauran sassan gidan. A nan hirarsu suke gaba ɗayansu, yaran kuma na wasansu. Shigarsa ya sa yaran suka nutsu, ƙananan cikinsu suka rungume shi suna "Oyoyo Alhaji." Da farin ciki ya amsa musu, sannan ya yi wa kansa mazauni a falon. Nan duk matansa suka amsa masa da sannu da dawowa. Hajiya Babba ya kalla ya ce, "Ina Mabaruka ne?" To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.